Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa ma'aikatar tsaron Amurka na nazarin wasu matakai na ladabtar da ƙawayenta na ƙungiyar tsaro ta NATO saboda rashin goyon bayan yakinta da Iran. Sojojin Isra'ila sun bayar da umarnin gaggawa ga mazauna yankin kudancin Lebanon, inda suka ce suna shirin kai hare-hare kan mayaƙan Hezbollah. A Najeriya, jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ta ce za ta fara duba yiwuwar yin sasanci wajen fitar da 'yan takara domin samun waɗanda za su yi takara a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar a babban zaɓen shekara mai zuwa.
Idan aka samu sulhu a tsakaninsu, to wannan ita ce hanya mafi a'ala. Amma idan ba a samu maslaha ba, kowanne yana ganin cewa ya cancanci ya tsaya, to jam'iyya ta yarda a je a yi zaɓe ƙato bayan ƙato.
To har yau dai a Najeriya, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya soki shugaba Tinubu kan buƙatar da ya yi ta neman amincewa gwamnatinsa ta ciwo sabon rancen dala miliyan 516.
Al'ummar Najeriya ba sa sanin me aka yi da irin waɗannan kuɗaɗe. Yanzu za ga cewa Najeriya ana binta akalla kusan tiriliyan 160. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga rayuwar al'umma ta nan gaba, kuma ba ƙaramin matsala ba ce ga ci gaban tattalin arzikin Najeriya.
Ta muna ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma sai bayan Ahmad Kabo Idris ya karanta wannan labaran duniya.
Rahotanni sun ce ma'aikatar tsaron Amurka wato Pentagon na nazarin wasu matakai na ladabtar da ƙasashe ƙungiyar tsaron ta NATO saboda rashin goyon bayansu ga yaƙin Amurka da Iran. Wani jami'in Amurka ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa wani saƙon imel ya nuna takaici da Amurka ke ji kan yadda wasu ƙawayenta ke kin bayar da damar amfani da sansanoninsu da kuma izinin zirga-zirgar jiragen sama a sararin samaniyarsu. Daga cikin matakan har da yunkurin dakatar da Spain daga NATO da kuma duba yiwuwar sake nazarin amincewa da ikon Birtaniya kan tsibirin Falklands.
In NATO's founding charter, there is no mechanism for suspending.
A cewar wakilin BBC, wani jami'in NATO ya ce kundin yarjejeniyar ƙungiyar tsaro ta NATO bai tanadi dakatarwa ko korar wani mamba ba. A martaninta, fadar Downing Street ta ce ikon mallakar tsibirin Falklands na hannun Birtaniya. Sojojin Isra'ila sun fitar da gargaɗin gaggawa ga mazauna garin Dar Amis da ke kudancin Lebanon, inda suka ce suna shirin kai hare-hare kan mayaƙan Hezbollah da ake zargi suna yankin. Garin Dar Amis a arewacin yankin mai tsaro da Isra'ila ta ayyana, inda dakarun take ci gaba da ayyukansu duk da tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta ta makonni 3 da aka amince da ita awanni kaɗan da suka gabata. Wakiliyar BBC ta ce Lebanon ta ce tana son fara tura dakarunta zuwa kudancin ƙasar domin ci gaba da kula da iyakar yankin nan take. Ministan yaɗa labaran ƙasar Paul Morcos ya ce babban sharaɗin Beirut shine janyewar sojojin Isra'ila daga yankin. Sai dai Isra'ilan na cewa dole ne ta ci gaba da kasancewa a yankin domin hana ƙungiyar Hezbollah da Iran ke marawa baya harba makaman roka zuwa cikin ƙasar ta. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce Washington ba ta zumuɗi wajen kulle yarjejeniyar zaman lafiya da Iran. Yayin da yake magana a wani taron manema labarai, ya yi gargaɗin cewa toshe mashigar Hormuz na ƙara tsananta kuma lamarin na shafar duniya baki ɗaya. Ya ce makomar kawo ƙarshen takaddamar na hannun Iran. Wannan furici na nuna yadda ake samun maganganu masu karo da juna daga Amurka, bayan da shugabanta Donald Trump ya ce ya tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutar ba tare da wani wa'adi ba a farkon makon nan. Kafafen watsa labaran gwamnatin Iran sun ce ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi na kan hanyarsa ta zuwa Pakistan, wadda ke shirin karɓar bakuncin zagaye na biyu na tattaunawar zaman lafiyar. To labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kamfanin BYD na China ya ce yana fuskantar ƙalubale wajen samar da yawan motoci ga abokan hulɗarsa, sakamakon yadda tashin farashin man fetur da yaƙin Iran ya haddasa ke ƙara haɓaka sha'awar motocin lantarki a duniya. Da take magana a wajen babban baje kolin motoci a Beijing.
Mataimakiyar shugabar zartarwar kamfanin mafi girma a duniya wajen kera motocin lantarki, Stella Lee, ta ce adadin da ake buƙata na motocin ya wuce ƙarfin abin da suke iya samarwa.
Stella Lee says the company's new flash charging technology that can add around
A cewar wakiliyar BBC Stella Lee, ta ce sabuwar fasahar cajin motocin lantarki cikin gaggawa na iya ƙara tafiyar kilomita 400 cikin mintuna 5. Mrs. Lee ta kuma jaddada cewa kamfanin BYD na iya ci gaba da bunƙasa ba tare da kasuwar Amurka ba, inda ya haɓaka kasuwancinsa a ƙasashen Brazil da kuma nahiyar Turai. Ƙungiyar agaji ta MSF ta yi gargaɗin cewa ana fuskantar matsalar jin kai da ke ƙara ƙamari a arewa maso gabashin Najeriya. Ta ce hare-haren baya-bayan nan da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka kai a jihar Borno sun raba fiye da mutum 5,000 da mahallansu. Iyalan da suka tsere zuwa garin Fulka kusa da iyakar Kamaru yanzu suna zaune ne a sansanonin da suka cika makil tare da ƙarancin abinci da ruwa da kuma tsafta. Mayaƙan ƙungiyar ta Boko Haram da kuma wani ɓangare na ƙungiyar da ya balle sun ƙara tsananta hare-hare a watannin baya-bayan nan, inda suke kai hare-hare kan dakarun tsaro da fararen hula a arewacin Najeriya. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To, gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni. Rahotanni da yana cewa wato ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon na nazarin matakan da za ta ɗauka na ladabtar da ƙawayenta na ƙungiyar tsaro ta NATO sakamakon rashin goyon bayan yaƙin Amurka da Ukraine. Wani jami'in Amurka ya shaida wa kamfanin dillacin labarai na Reuters cewa wani saƙon imel na cikin gida ya bayyana takaicin da Amurka ke ji kan yadda wasu ƙawayen nata ke kin bayar da damar shiga sansanoninsu na soji. Matakan da Amurka za ta iya ɗauka dai na iya haɗawa da neman a dakatar da ƙasar Sifaniya daga ƙungiyar ta NATO baki ɗaya. Ga rahoton Muhammad Buhari Fagge.
Sakon imel ɗin ya nemi a sake duba matsayar Amurka kan ikirarin Birtaniya na tsibirin Falklands da ke kudancin Atlantic, wanda Argentina ta yi irin wannan ikirari a kai. Da aka tambaye shi game da lamarin, wani jami'in NATO ya ce, yarjejeniyar kuɗin ƙungiyar bata ba da damar dakatar da wani mamba ba ko kuma tirsasa ba sa barin ƙungiyar ba, yayin da fadar Downing Street ta ce 'yancin tsibirin Falklands na hannun Birtaniya. Ya ce babu wani dalili da zai sa a dakatar da mamban NATO saboda ƙin amincewa da wani mataki na ɗaya daga cikin mambobin nata. Firaministan Spaniya Pedro Sanchez ya ce ba ma aiki da saƙon imel, yana cewa duk inda aka ga ƙasarsa ta bayar da haɗin kai kan wani aiki na ƙungiyar, to wanda bai ci karo ba ne da dokokin duniya. BBC ta tuntuɓi ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon da kuma gwamnatin Birtaniya domin jin ta bakin su kan wannan batu. Donald Trump ya sha sukar ƙawancen NATO saboda gaza taka rawar a zo a gani tun bayan da Amurka da Birtaniya suka ƙaddamar da hare-hare kan Iran, ita kuma ta rufe mashigar Hormuz a matakin ramuwa. Spaniya ta ƙi amincewa a yi amfani da sararin samaniyarta domin kai wa Iran hari. Amurka na da sansanonin soji biyu a Spaniya, na sojin ruwa da kuma na sojin sama. Amma duka Spaniya ta ƙi sahalewa a yi amfani da su a yayin yaƙin.
To, a gaida Muhammad Buhari Fagge. To, yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ta ce za ta fara duba yin wato yiwuwar yin sasanci wajen fitar da 'yan takara kafin yin zaɓen fitar gwani domin samun waɗanda za su yi takara a babban zaɓen shekara mai zuwa. Hakan da ya biyo bayan rahotannin da ke cewa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya watsi da batun baiwa 'yan majalisar tarayya tikiti kai tsaye.